Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alheri a gare ku. Sanadin Mahaifina, kashi na 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Momin ta ce, "To kuma shine ya zama laifin Janet? Kai ba ga laifin korar da kai mata ba shine sila faruwa haka ba? Ki daina min shouting akan gaskiyar da nake faɗa." Miƙewa ta yi tsaye tana faɗin, "Wannan ba gaskiya ba ne, ka faɗi saranka ne kawai. Duk abin da ya same ta kai ne ka jawo saboda bakinka baya faɗa alkhairi a kanta. Na ƙara tabbatar da cewa baka ƙaunarta." Oh, yanzu faɗa nake wa ‘'ya'yana shine ya zama rashin ƙauna? Ƙwarai kuwa, wannan ba komai ba ne face tsantsan ƙiyayya. Hajiya Bilki sai a lokacin ta taso ta riƙe Momi tana ba ta haƙuri. Kan ta zauna. Jannat kuwa kuka take sosai yayin da Farhan ta da Khalil kansu ke ƙasa. Shiru ne ya biyo baya bayan Momi ta kuka ta zauna. "Jannat, waye miki fyaɗe? Ina tambaye ki a karo na biyu kafin ki hassala ni." Cikin kuka ta ce, "Daddy, na tuba, na bi Allah, na bi ku. Daddy, ban san abin da na aikata ya kai ƙololuwar da zan fuskanci irin wannan hukuncin ba. Wallahi Daddy, ni na san bakinka ne kama ni. Ka yi haƙuri don Allah." Tana gama faɗa ta miƙe sa da sauri ta bar ɗakin tana shashshekar kuka. Mami ta kalli Daddy ta ce, "Ka zauna ka yi tunani kuma ka tuntuɓi malamai ka ji shin ba bakinka ba ne yake kama 'ya'yanka a wannan karan? Ba zai taɓa bari ba. ‘'Yata da ta rage ta salwanta ba." Ta share hawayen cikin takaici ta ce, "Ka hana 'yan uwana su tafi da ita, su nema mata magani, kuma ka zo nan kana ta ƙara aibata ta. Zan ɗauke ta mu tafi, ba zan ƙara dawowa ba. Don haka ina buƙatar takardar saki daga gare ka." Juyawa ta tafi har ta fita babu wanda ya iya magana. "Alhaji, don Allah ka bi ta ka bata haƙuri." "Haƙuri ba kika ce, ni da aka yi wa laifi kuma ni ne zan bayar da haƙuri? Ai baka faɗi ba. Ita matarka, ita kuma ‘yarka, don Allah ka ji. Na san Hajiya Falmata haƙurinta ne ya ƙare kuma ta kasa jurewa ne. Kamar yadda take ganin tana da iko da Jannat haka ni ma, sannan da take jin tana son Jannat ba ta fi ni son ta ba. Safina ko 40 ba ta yi ba, dole akwai zafin haka a tattare da ita. Ni kuma babu abin da zan iya akan haka. Na iya bakin ƙoƙarina ta nuna ban isa da Jannat ba." Sai lokacin Khalil ya ce, "Daddy, don Allah ka yi haƙuri akan abin da ya faru. Ni ka bani dama zan lallaɓa Jannat a hankali har ta faɗa min wanda ya mata. Amma idan aka ce za a fito bita da zafi to za ta ji tsoron faɗa." "Shikenan, ka je ka same su ka yi magana." Tashi ya fita, Farhan da sauri ta tashi tana ƙoƙarin bin sa. Daddy ya dakatar da ita. Kuka sosai take kamar ranta zai fita. Ita kuwa Momi tana ta haɗa kayan su a trolley. Knocking Khalil yake ta yi amma sam ta ƙi ta buɗe ƙofar. Haka ya gaji ya juya. A nan falon Daddy inda ya bar su ne ya same su. Zama ya gefe ya ce, "Daddy, a yanzu suna cikin damuwa, amma a hankali za a bi abin. Don Allah ka sanya zuciyarka." "Ba damuwa Khalil, kai ma Allah yi maka albarka." "Amin Daddy." Jin wannan mota ne suka Daddy tashi ya leƙa. Sai gani yayi motar Momi ta fita daga cikin gidan. Da sauri ya fizgi key ɗin mota ya fita, duk suka miƙe suna ta alhini. Kafin ta fita daga layin ya saurin tarar gabanta. Ai da sauri ta ja birki ta tsaya. Fitowa ya karasa jikin motar tasu ta sauke glass. "Falmata, ban san me yasa ke ƙoƙarin yanke hukunci ba. Saboda ina son ‘yata ta tsira da rai. Amma shikenan ban da damar hukunta ‘ya'yana? Kana da shi, kuma a baya ma na baka wannan damar. Amma a yanzu tana cikin damuwa da cikin matsanancin hali. Tana kuma buƙatar medication. Da haka za mu tafi asibiti masu yoyon fitsari idan ta warke. Kowace magana sai a yi. Wani asibiti za ku je?" "Za mu je wanda ake a Triumph, na san dai gado za su ba mu." "To shikenan, za mu je daga baya, Allah ya bata lafiya." Kallon Daddy ta ƙare don ta yi mamakin addu'ar da yi wa Jannat. Sai ta ji tausayinsa ya kama ta sosai. A hankali ta furta am. Jannat kuwa har lokacin kanta yana ƙasa tana share hawaye. Sai bata ɗago ba. Komawa ya janye motarsa suka wuce. 2 days later. Farhan na zaune kan kujera, hannunta riƙe da kwaf cike da lemo tana kurɓa, idanunta akan plasma. Daga bedroom ya fito ya zauna kan kujerar kusa da ita. Da sauri ta miƙe tana haɗiye za ta bar wajen. "Amma ina ganin hakan kamar ba shine maslaha ba." "Kai kaga haka, ke ma kin gani, domin hakan da kike san babu dacewa." Dawowa ta tsaya a gaban shi tare da kama ƙugu. "Kai abin da kake yi ya dace? Ai ni kake aure ba Jannat ba. Amma Jannat ai ƴar uwarki ce, kuma idan na yi mata kamar na yi miki ne." "A'a, a'a, san ba haka ba ne a ranka. Duk abin da kake kana yi ne a matsayinta na tsohuwar budurwarka." Kallon ta yi cike da mamaki. "Yanzu fa kike faɗin wannan ganin da bakinki? Kada ki manta Jannat jinin jikinki ce."
Ta ɓangaren Daddy ba? Ta murguɗa baki kawai ta wuce. Turƙa shi. Ya faɗa tare da sauƙi ajiyar zuciya. Tana kwance a gadon asibiti, daga gefenta wata mata ce. Tana riƙe da hannayenta gam saboda matsanancin ciwon mara da take. Likita da nasu guda biyu suna tsaye a kanta. Tana ta nishi sama-sama. Janar da ke zaune idonta na kansu. Bayan likita da nasu sun tafi, Janar ɗin ta sauka daga kan gadon a hankali. Ta saka silifas, ta ɗauki ledar fitsarinta, ta ƙarasa jikin gadon nasu. Sannu, Allah ya ba mu lafiya. Matar ta ɗago ta kalli Janar ta ce, "Amin ya rabbi, ki ai naki da sauƙi." Eh, da sauƙi zan ce, da na ga ta fi ni shan wahala. Amma ciwon a zuciya ne, tunda ni nawa fyaɗe ne, nata kuma haihuwa ne. Kinan fyaɗe aka yi miki kika kamu da wannan ciwo? Ita ma kusan haka ne, bambancin ku shine ita sai da ta ɗauki juna biyu. Turo ƙofar da aka yi ne ya saka ta yi shiru. Ganin Momi ce ya saka ta koma kan gadonta. Kin san likita ya ce ki daina yawo ko? Eh Momi, ai ba fita na yi ba. To yanzu dai ga abinci, zauna ki ci. Allah ya sa ba daga gida ya fito ba. Daga nan ne lafiya? Momi, na tsani Daddy, don haka ba zan ci duk abin da ya zo daga gare shi ba. Momi bata san lokacin da ta ɗaga hannu ta tsinka Jannat mari ba. Riƙe kumatu ta ƙarawa Momi ido tana cije leɓe. Matar da ke jinyar ɗayan gadon ta fara ba wa Momi haƙuri. Cikin ɓacin rai Momi ta ce, "Ai tana da hankali, sai an ce ga abin da za ta yi ko ga abin da za ta ƙi. Sai haƙuri, yaran yanzu ka haife su ne, ba ka haifi halinsa ba." Haka ne, amma ita san daidai. Ki yi haƙuri don Allah, tunda yanzu ba ta da lafiya ma. Shikenan. Momi ta faɗa sannan ta kalli Jannat da ke tsaye tana hawaye. Har za ta mata magana sai ta fasa kawai ta juya baya. Ki yi haƙuri Momi. Ta faɗa tana share hawaye. Zauna mu yi magana. Zama ta a hankali sannan ta sauke ƙwayar idon ta ƙasa. Sai da Momi ta karanci fuskarta na ɗan lokaci sannan ta ce, "Jannat, duk abin da mahaifinki ya yi miki sunansa ba zai taɓa canza daga mahaifinki ba. Ki yi haƙuri kuma ki manta komai." Riƙe Momi ta yi gam tana kuka tana shishshiƙa ta ce, "Momi, ki gafarce ni. Amma ba na son Daddy, ba na ƙaunarsa. Komai ya faru da ni shine sanadi. Don Allah ki daina yi min maganarsa, ki daina please." Sosai take kuka, Momi tana shafa bayanta. Ta kasa cewa komai. Sai da ta yi kuka mai isar ta sannan ta ɗago rinanin idanun ta kalli Momi. Ko mutuwa na yi, kada a kai gawa ta gidan mahaifina. Alƙawari na ɗaukar kaina ba zan koma gare shi ba. Gara na mutu ina garari. Momi kasa ɓoye hawayenta ta yi. Yana fitowa ta saka hannu ta goge. Matar da ke gefe tana jin su ta taso ta zauna daga ɗaya ɓangaren. Dafa Jannat ta ce, "Abin da mahaifiyarki ta faɗa gaskiya ne. Kada ki ce za ki guji mahaifinki akan duk laifin da ya yi miki. Shi ne silar zuwanki duniya, kuma saɓa masa babban haɗari ne. Don yi miki laifi ne ba za ki iya jurewa ba. Ki kai shi ƙara wajen wanda kika sun isa da shi. Amma ki ce za ki guje shi ko kuma ki ce za ki bar gidan mahaifinki, to za ki ƙara jefa rayuwarki ne a haɗari." Kallon ta Jannat ta yi cikin kuka ta ce, "Idanuna sun rufe, ba zan taɓa iya ɗaukar shawararki ba. Na yi hakan da farko, amma bata amfane ni ba. Duk da haka na gode miki, na gode sosai." Ba daidai ba ne abin da ka aikata ga 'ya'yanka. Ka auna magana a mizani, tuntuni nake faɗa maka, ka daina furta mummunan kalami akan 'ya'yanka. Ummi ce ke faɗan magana a falon Daddy, shi kuma yana zaune ya kasa cewa komai. Magana nake maka, amma ka yi shiru. Astagfirullah. Ya furta sannan sauke ajiyar zuciya. Kina nufin duk abin da ya faru ni ne sila? Gyaɗa kai ta ce, ko shakka babu. Lokacin da ka kori Janet, ai na faɗa maka, bai kamata ka kore ta ba. Ba ma korace illa ba, ka hana kowa a dangin kai karɓe ta. Sannan ka san family ɗin mahaifiyarta ba ƴan nan ba ne. Ina Jannat za ta je? Sannan ƴar uwarta ta ɗauke ta kai ta gidanta. Amma ka buɗe baki ka ce tunda ta ɗauke ta ita ma za ta gani. Idan ka haɗa magana ka auna, ka mata kyakkyawan kallo, za ka tabbatar da cewa bakinka ne kam 'ya'yanka. Ta ya kenan? Ta yadda na faɗa maka, ka ce Jannat za ta gani kuma ka ƙara maimaita kalmar ga Safina. Mijin Safina ya yi wa Jannat fyaɗe ta kamu da yoyon fitsari. Yayin da takaici suka Safina ta yi losing memory control. Ta fita ba ta cikin hayyacinta. Mota ta bige ta. Ka duba magana ta sosai ka gani. Wannan illar furucinka ne ya jawo hakan. Miƙewa ya Daddy yayi tare da faɗin, "Kina nufin Ahmad shine yi wa Jannat fyaɗe?" Gan Daddy ya ruɗe saka Ummu tashi ta ɗauko ruwa mai sanyi a firij ta tsiyaya a kwaf ta miƙa masa. Karɓa ya a take shanye ya dire kofin. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Babu ko shakka akan abin da na faɗa. Ahmad har yau baya gari kuma ba a san inda yake ba. Kuma daga Safina har Jannat ba wanda ya faɗi abin da ya faru." Dafe kai Daddy ya tare da faɗin, "Na tafka babban kuskure. Na yi hakan don in hukunta Jannat amma ba don na tsane ta ba kamar yadda Falmata take tunani. Ban taɓa tunanin abin zai kai ga haka ba. Tabbas ka yi kuskure. Wannan shi ake kira da illar furuci. Abu ɗaya za ka yi a yanzu shine ka ja Jannat a jiki.
Ka aura mata wanda take so, sannan ka nemi Ahmad ka hukunta shi. Shehu Daddy na wasu lokuta don kan shi ya ji yana sara masa. Ɗago idanu ya kalli Ummu ya ce, idan har Ahmad ne lalata Jannat wa rayuwa. Sai tari ne ya sarƙe. Da sauri Umma ta riƙe shi lokacin ta ya zube a ƙasa ya suma. Hospital. Rayyan na tsaye jikin gadon, Ummu na daga gefe, yayin da likita yake tsaye yana rubutu a cikin fayil kafin ya ba wa Rayyan takarda. Karɓa yana duba, likitan ya ƙara da faɗin, ka je famasi ka karɓo magunguna ne tare da drip da za a sanya idan wannan ya ƙare. Ok. Jininsa ya hau, yana buƙatar hutu sosai. Ko da ya farka kar a yi hayaniya da yawa a gaban shi. Insha Allahu. Ummu ta faɗa idanunta akan Daddy. Likita na fita ta mai da kallonta ga Rayyan. Na gode sosai. Ba dan na ganka ba, da ban san waye zai kawo shi asibiti ba. Zai yi magana aka taho ƙofar aka shigo. Farhan da Khalil ne. Da sauri Farhan ta karasa gaban Ummu ta rungume ta fara kuka. Ki yi haƙuri, kin san baki da lafiya dai. Khalil ya miƙa Rayyan hannu suka yi musabaha. Da Rayyan ya gane shi sosai saboda abin da ya faru wajen ɗaurin aure. Ummu, menene ya samu Daddy? Farhan ta faɗa tana hawaye. Da sauƙi ma a yanzu, jininsa ne ya hau. Amma alhamdulillah ya fara samun sauƙi. Sai da likita ya ce kar a yi hayaniya a kansa. Khalil ya ƙarasa kusa da su ya gaisa da Ummu. Ya kalli gadon Daddy ke kwance. Amma me ya jawo hakan? Akan case ɗin Janan ne. A fusace Farhan ta ce, wai Janan su take ta kashe Daddy? Kin ga bata da wani laifi? Sai dai in ni zaki yi wa faɗan, ina so na kashe shi. Janan take gadon asibiti bata ma san me yake faruwa ba. Gaba Rayyan ya faɗi sosai. Mene ya samu Janan ɗin bayan barin ta gidansu? Ya furta a ransa. Amma Ummu, tunda kin san abin na ɗaga masa hankali, ki daina magana zai fi. Farhan ta faɗa idanunta akan Ummu. Idan kika ce haka kuwa kin zama butulu. Duk irin ƙaunar da Janna ke miki amma kice kar a taso da magana. Shikenan abin da aka mata an ci bulus kenan. Amma Ummu, ni kaina a yanzu na yadda duk abin da Daddy ya yi wa Jannat laifinta ne. Cikin ɓacin rai Ummu ta ce, to shi mahaifin naku na dama abin da ya yi mata ne ya saka jininsa ya hau. Me Jannat ta yi miki, Farhan? Jiya da kai Farhan ta tana zumbura baki. Ummu ta kalli Khalil ta ce, kaga ɗauki matarka ku tafi. Dan na san haka za ta zo tana faɗa. Ai ba mun ba gayyatar ta aka yi ba. Na ce ka faɗa mata dama. Murmushin yaƙe ya ce, a Ummu ba haka ba ne. Yanzu dai ina magungunan da aka siyo. Sai a lokacin ta ce, yau na manta muna ta surutu. Wannan ɗan maƙocinmu ne. Farhan da Khalil suka kalli Rayyan da ke tsaye. Ummu ta ci gaba da faɗin, lokacin da Alhaji ya faɗi na fito da hanzari na duba direba baya kusa. Ni ko ban iya direbin ba. Na kira direba wayar shi a kashe. Ina fita zan na samu wani sai Allah ya sa na gan shi yana ƙoƙarin shiga da mota gida. Na roƙe shi ya kawo mu, da alamun ma daga wajen aiki yake. Kallon shi suka yi suka ce, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ɗan lumshe manyan idanunsa ya sannan ya buɗe. Da alama hakan ya zame masa jiki. Kar ku damu, addi yi wa kai ne. Takardar magani tana hannunsa. Khalil ka rafa shi ku karɓo. A'a ba damuwa, bari na karɓo. Khalil zai yi saurin cewa, kar ka damu, mu je tare. Suna zaune a falo an ajiye musu abinci da kayan ciye-ciye. Ita da ƙawarta ne suka zo, duk ta kasa sakewa. Umma da Sa'ad suna tsakar gida zaune sun ɗan ba su guri don su samu su taɓa abubuwan da aka kawo su domin su. Hannu ta buɗe labule ta fito daga uwar ɗaki. Dama duk abin da ake tana ji ta ƙi fitowa. Sai da ta ji Umma da Sa'ad sun fita daga ɗakin. A kan sallaya ta gasu zaune. Ƙawar na tsaya musu lemu a wasu sabbin kofuna roba da aka siyo takanas saboda zuwan su. Ƙarasawa ta ta zauna gaban su tare da faɗin, sannunku, yauwa. Suka amsa yayin da gwanin yayin nata ta ƙarasa magana. Taɓe baki Hannatu ta ce, halake ce Zulat ɗin? Ɗagowa ta kalli ta ce, eh ni ce, ke kuma ke ce Hanna ko? Ai yayin ki yana bani labarin ki. Gaskiya ne, amma shi bai taɓa faɗa miki cewa yana da budurwa ba? Kallon mamaki Zulat da ƙawarta Murja suka yi wa Hanne. Kafin Murja ta ce, amma ki kina ƙanwarsa kina neman ruza masa soyayya? Saboda bana ƙaunar wata wadda za ta raɓe shi idan har ba Jannat ba. Kuma ki sani muddin kika ce za ki auri mayaudari kamar yayana. Za ta miƙe tsaye ta kaɗa hannu. Wallahi kin kaɗe. Tana gama faɗa ta koma ɗaki abinta ta bar su a nan da sakakken leɓe. Da mamaki Zulaiha ke bin inda na ta tashi. Ranta a ɓaci ta miƙe tsaye. Tashi mu tafi kawai. Ta faɗa tana kallon Murja. Haba dan Allah, akan wannan banzan zaki wani fusata? Murja idan har ƙanwarsa ba ta daraja ni ba, kina tunanin zan ji daɗin zama da shi? Gaskiya ba zan yarda ta wulaƙanta ni ba. Tun yanzu nema wa kaina ƴanci. Haka ne kuma tashi Murja ta yi suka fita. A tsakar gida suka tarar da Umma da Sa'ad. A'a ba dai kun fito ba, ba ku ci komai ba. Murmushin yaƙe Zaliha ta sannan ta ce, ai mun ci Umma. Yanzu mama ta kira ta ce tana son gani na shi yasa za mu tafi.
To ki gaida ta da kyau. Kallon su Ati ta ce, ka je sai ka raka su ko? To Umma. A ƙofar gida ta kalle shi cikin ɓacin ta zayyana masa komai. Haƙuri ya ta bata kuma mata alƙawarin insha Allah zai wata fukar hanci. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba kafin nake cewa.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hanayena na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan za ta bi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na hannun zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.